Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Goga Shafama na ɗaya, ci gaban Sarkin Sadaukai, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum.
Ina yi ma ɗaukacin musulmai barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, amin.
Sauraro, ga barka da sallanku, a yi sauraro lafiya. Kada ku manta kuma za ku iya bani barka da sallah na ta hanyar yin comment da liking. Mun gode. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Sarkin Sadaukai, wanda littafin ya ƙare a littafi na ɗaya kuma labarin bai ƙare ba. Wanda marubucin ya ce mu haɗu a littafin Goga Shafama littafi na ɗaya domin jin ci gaban littafin Sarkin Sadaukai. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a littafin Sarkin Sadaukai ya ƙare ne a inda ba tare da wani jinkiri ba Sarauniya Nuwairat da Boka Jaduwa suka hau kan dardumar. Take dardumar teran ta tashi sama a cikin iska, ta shiga keta gajimare cikin matsanancin gudu tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Hakika Boka Jaduwar ya yi shura a fagen ilimin tsafi. Wannan shine abin da ya faru da budurwa Nihila da Sarauniya Nuwairat ke son ta hallaka ta bayan ta kashe baki ɗaya mutanen birnin su, da kuma abin da ya wakana a tsakaninta da su saurayi Huzumal akan hanyar su ta sa da yaro Humair Makaho da sarkin Sadaukai Hubairu. To masu sauraro, a nan littafin Sarkin Sadaukai ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafin Goga Shafama, ci gaban Sarkin Sadaukai, ba tare da ɓata lokaci ba. Marubucin ya fara da cewa al'amarin su Sarki Uslaim kuwa, lokacin da suka kammala fafata yaƙi da waɗannan ayarin goggon birrai, sai Sarki Uslaim ya yi umarni aka kafa tantuna domin a yada zango. Nan fa kuyangi suka shiga aikin dafa abinci domin yin kalaci. Sarki Uslaim ya shiga ya zuwa nasa tantan domin ya ɗan samu nutsuwa. A lokacin da Boka Karzum ya keɓance a nasa tantan domin shiga cikin halar tsafinsa domin gudanar da bincike na musamman. Lokacin da ya baje alƙaluman sihirin ya fara gudanar da binciken. Abin da ya faru tsakanin Sarauniya Nuwairat da Boka Jaduwar gami da su saurayi Huzumal ne ya fara bayyana a madubin tsafin. Tun daga lokacin da waɗannan miyagun halittun ke biye da wannan kyakkyawar budurwa har zuwa lokacin da su Huzumal ɗin suka samu nasarar ceton rayuwarta. Sada Boka Jaduwar ya ga wani al'amari, sai kawai ya taƙarƙare ya kwararra ihu wanda ya firkita duk wata halitta da ke filin sansanin, kuma ya yi sanadiyar farkawa Sarki Uslaim daga gyangyaɗin da ya ɗauke sa. Ya miƙe tsaye zumbur daga kan gadonsa. Ya zara takobinsa ya ruga zuwa waje bisa tunanin cewa ko da dakarun su mame ne suka kawo farmaki. Ai kuwa ko da fitarsa ya ruga zuwa ƙofar tentin da ya ga dakarun na yin tururuwar shiga. Da isarsa zuwa wajen ya tosa kai zuwa cikin tentin. Nan take ya arba da Boka Jaduwar zaune a bisa buzun tsafi, fuskarsa a murtuke babu annuri. Sarki Uslam ya dube sa cikin fushi ya ce, "Ya kai Karzum, shin ina dalilin wannan kururuwa taka?" Ko da wannan tambaya, sai Boka Karzum ya dubi Sarki Uslam cikin ladabi ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, kai sani cewa ba komai bane ya sanya wannan ihu ba, sai bisa ganin abin da na gani a cikin madubin tsafi na. Abin da na gani ɗin kuwa shine abin da muka fito farauta, wato yaro Humayar Makaho sun samu nasarar ceton rayuwar wata jaruma da ake kira da suna Nihila. Ya shugabana, kai sanin cewa a halin yanzu bincike ya tabbatar da cewa wannan budurwa ita ce mace ta farko da sarkin Sadaukai Hubairu zai fara gani a rayuwarsa, kuma tabbas da zarar ya ganta sai ya kamu da matuƙar soyayyarta. Hakika jaruma Nihila ita ce za ta zamo tana sarrafa Hubairu tamkar yadda ake sarrafa masa a kasko, saboda tasirin soyayyarta a zuciyarsa. Wani abin da ya ƙara dugunzuma hankali na ma shine aljanan da ke ɗauke da su saurayi Huzumal shine yake ɗauke da taswirar fadar sarkin bokaye. Babu wani maluki ya isa ya je fadar sarkin bokaye face ya mallaki wannan taswira.
Kaga kenan ko da a ce mun samu nasarar saduwa da Hubairu kuma ya amince zai ceto Gimbiya Zarifa, to fa tilas ne ya zamo muna ɗauke da taswirar fadar sarkin bokaye. Sa da Sarki Usulem ya ji wannan batu daga bakin Boka Karzum, sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ya dubi Karzum cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Yanzu menene abin yi, ya masanin ilimin tsafi?" Boka Karzum ya ce, "Mafita ɗaya ce tabbas, dole ne mu yi ƙoƙari mu riske su saurayi Huzumal, domin a halin yanzu kwanaki kaɗan ne suka rage su isa dajin Baitul Shamshan. Kuma yanzu haka sarauniyar kyawawan duniya Nuwairat tare da Boka Jaduwar na biye da su. Baya ga su ɗin ma akwai Sarki Shazuwan tare da tawagar matsafansu sun bazama farautar yaro Humair tare da wata tsabibiyar jaruma mai suna Hushiriba, wacce ta kasance ‘yar uwa ga jaruma Husnaila da ke tare da saurayi Huzumal domin tsayar da yaro makaho Humair." Tabbas masu yin magana na cewa a bari ya huce shine ke kawo rabon wani, kuma tabbas da zafi-zafi akan da ke ƙarfi domin a sarrafa shi yadda ake buƙata. Tabbas wanda ya daɗe zai ga da ɗau. Sada Boka Karzum ya zo daidai nan a zancensa, sai Sarki Uslam ya ce, "Hakika zancen ka dutse ne ya dodon bokaye. Yanzu da zarar mun yi kalaci za a ci gaba da tafiya, ba za mu yada zango ba." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Uslam ya juya ya fice daga masaukin Boka Karzum. Wannan shine abin da ya faru da Sarki Uslam da tawagarsa a lokacin da suka kammala artabu da guggun rai. A ranar da tafiya dajin Baitul Shamshan ta zo, tun sa'ad da alfijir ya keto, sarauniya Abidatul Auliya ta kammala shiri tsaf. Ta zauna tana jiran matsafi Shubairu. Tsawon daƙiƙa 50 tana zaune a cikin wannan hali ne. Kwatsam ba zato ba tsammani sai matsafi Shubairu ya bayyana a gare ta cikin siffar wannan kyakkyawan tsuntsu. Da bayyanarsa sai da kiɗa ya zuwa ainihin siffarsa. Sa'ad da Abidatul Auliya ta yi arba da shi, sai ta miƙe tsaye cikin matuƙar farin ciki ta je ta tare, fuskar ta cike da annuri. Matsafi Shubairu ya dube ta cikin wani murmushi mai ɗimauta zuciyar duk wata ‘ya mace mai hankali. Ya buɗe baki cikin tattausar murya ya ce, "Barka da wannan lokaci, ya sarauniyar kyawawan duniya Abidatul Auliya bintu Safwaz." Abidatul Auliya fuskar ta cike da annuri ta ce cikin zazzakar murya ta ce, "Barka da zuwa jarumin jarumai kuma saraukin mazaje. Tuntuni na kammala shirin komai. Kai kaɗai nake jira domin gudanar da gagarumar tafiyarmu zuwa dajin Baitul Shamshan domin saduwa da jarumi Hubairu sarkin sadaukai. Ko za mu samu nasarar cika burinmu na mallakar tsumin tsafin da ke fadar sarkin bokaye domin warkar da lalurar kuturtar tsagen jikin da ta same mu." Da jin wannan batu daga bakin Abidatul Auliya, sai matsafi Shubairu ya ce, "Ai ba komai ne ya sanya na yi jinkirin bayyana a gare ki ba, sai domin a lokacin da kika fito ba lokacin sa'a a tafiya ba ne. Bisa hakan ya sanya na yi jinkiranta, amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan fara wannan tafiya." Ko da gama faɗin hakan sai matsafi Shubairu ya buɗe bakinsa ya karanta waɗansu dalazuman tsafi. Take wani danƙareren tsuntsun tsafi ya bayyana a wajen. Shi da wannan tsuntsun tsafi ya kasance yana kama da mikiya, sai dai kansa irin na batoyi ne. Ko da bayyanar tsuntsun sai matsafi Shubairu ya yi wa sarauniya Abidatul Auliya nuni da ta hau bisa tsuntsun. Ba tare da ɓata lokaci ba ta hau ta zauna, Shubairu ya yi koyi da ita. Kawai sai tsuntsun tsafin ya kaɗa fuka-fukansa ya tashi zuwa sararin samaniya yana mai keta gajimare cikin matsanancin gudu tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Wannan shine abin da ya faru da sarauniya Abidatul Auliya ta birnin Tehran tare da matsafi Shubairu da ya bayyana a gare ta a siffar kyakkyawan tsuntsu. Lokacin da sarauniya Nuwairat da Boka Jaduwar suka bi sawun aljani Marhutul Azab da ke ɗauke da su yaro makaho Humair, sai suka wanzu suna tsala gudu cikin gajimare bisa kan tattuma sihiri. Tafiyar sa'a 2 daƙiƙa 50 kacal suka yi suna wannan gudu. Suna cikin wannan tafiya ne sarauniya Nuwairat ta dubi Boka Jaduwar ta yi gyaran murya ta ce, "Ya kai Jaduwar, shin da wane lokaci ne za mu iya cin masu saurayi Huzumal?" Da jin wannan tambaya sai Boka Jaduwar ya yi shiru gami da rintsa idanunsa. Daga can sai ya cire kai ya dubi sarauniya Nuwairat ya yi gyaran murya ya ce, "Ya shugabata, hakika cin masu a wannan lokacin abu ne mai matuƙar wahalar gaske, domin kuwa aljanan da ke ɗauke da su shine aljani mafi tsananin ƙarfi da gudu a cikin jinsin aljanu.
Sai dai duk da hakan akwai yiwuwar za mu iya cin musu a lokacin da za su yada zango. Ko da wannan batu daga bakin Boka Jadwar, sai Sarauniya Nuwairat ta cika da matuƙar farin ciki. Daga wannan furuci ne kowa ya shiru, babu wanda ya ƙara cewa ƙala. Wannan shi ne abin da ya faru da Sarauniya Nuwairat da Boka Jadwar akan hanyar su ta farautar budurwa Nihila wanda ke tare da su yaro Umair Makaho. Kamar yadda Gimbiya Hushiriba ta tsara, haka al'amarin ya kasance, wato tun da duku-dukun safiya fadar Sarki Shazuwan ta cika ta batse da al'umma, maza da mata, yara da manya, suka yi cincirindo babu masaka tsanke. Duk inda mutum ya kalla babu abin da zai gani face kawunan bil'adamar rututu tamkar dandazon kiyasai. Tsawon daƙiƙa 200 da ɗoriya ana jiran fitowar Sarki Shazuwan tare da jama'arsa. Ana cikin wannan hali ne kwatsam sai aka jiyo bugun tambura da bushin algaita. Sai aka hango Sarki Shazuwan tare da baƙuwar jaruma Hushiriba da tawagar bokaye. Nan take fadar ta ruɗe da shewa gami da jinjina, kuma kowa ya miƙe tsaye daga wajen zamansa domin girmama sarki. Sai da sarki da tawagarsa suka zauna a bisa kujerunsu. Bayan 'yan majalisa sun kammala kwasar gaisuwa, sai Sarki Shazuwan ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ta mulki ya fuskanci jama'a, kuma fadar ta yi tamkar mutuwa ta kawo ziyara. Sannan daga bisani ya buɗe baki cikin kakkausar murya ce, "Da farko ina yi wa dukkan waɗanda suka halara a wannan fada mai albarka barka da zuwa. Baya da haka kuma ina taya al'umma ƙasata alhinin abin da ya faru na samun na ibtila'in gobarar daji. Ya ku jama'a, ku yi sani cewa ina mai farin cikin sanar da ku cewa a yau ne za mu yi gagarumar tafiya domin samu maganin da zai kare wannan birni namu daga shirin bayyanar Sarkin Sadaukai. Sannan ina muku albishir cewar baƙuwar jaruma Hushiriba za ta ba ku wani muhimmin sirrin tsafi da zai kare ku daga sharrin gobar daji har zuwa lokacin da za mu dawo daga abin da muka fita nema." Zuwan ya zo daidai nan a jawabinsa, sai fada ta sake rudewa da shewa a karo na biyu. Kuma jama'a suka cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ba tare da bata lokaci ba, Sarki Shazuwan ya ɗora Wazirin Rufayan a matsayin halifansa. Bayan ya shiga zuwa gidan sarautarsa, ya yi bankwana da ‘yarsa Gimbiya Shulairat. Sai aka dinga fitowa wajen fadar ba tare da bata lokaci ba. Jaruma Hushiriba ta buɗe bakinta ta karanto waɗansu da lazuman tsafi tsawon daƙiƙa 10. Tana gama rufe bakinta, nan take wani irin haske kore ya bayyana a wajen, ya dinga shiga jikunan jama'a. Cikin abin da bai gaza daƙiƙa 500 ba, ya shiga jikin duk wani maluki da ke wajen. Sannan hasken ya dawo ya cure waje guda, ya tashi zuwa sararin samaniya ya tsaya cak. Sai gashi yana bayar da wani irin haske tamkar fitila. Ko da kammala hakan, sai sarkin bokaye Dargaz ya ƙwalla aljani a Wulutul Imfal kira. Jim kaɗan sai gasa ya bayyana a wajen, ya faɗi ƙasa ya kwashi gaisuwa. Cikin azama Sarki Shazuwan ya hau kansa ya zauna. Sarkin bokaye Dargas, Gimbiya Hushiriba, sarkin yaƙi tare da tawagarsa, tare da tawagar bokaye biyar suka yi koyi da shi. Cikin sadaukantaka aljani Haulatul Imfal ya naɗa fuka-fukansa ya luluka zuwa cikin gajimare. Tun jama'a na hango su har ya zamana sun ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Wannan shine abin da ya faru da su Sarki Shazuwan bayan saurayi Huzumal sun samu nasarar shiga gidan tsira. Tirƙashi ana wata sai ga wata. Yanzu dai gashi manyan sarakuna, Sarki Shazuwan na birnin Zawatul Ibdal, Sarki Uslem na birnin Istanbul, Sarauniya Abidatul Auliya ta birnin Tiran, Sarauniya Nuwairat ta birnin Garul Mausur, da matsafan duniya sun bazama farautar yaro Humayar Makaho domin saduwa da sarkin sadaukai Hubairu. Tabbas farautar wannan abubuwa biyu daidai yake da neman jaki mai ƙaho. To masu sauraro, mu koma wani ɓangaren kuma.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.